إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yana mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godewa Allah, yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1447. Masha Allah nuna mana wannan rana a wannan masallaci na Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Sauna Kawaji, domin ɗorawa cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma. Cikin yardar Allah yau za mu tashi a sabuwar sura, Suratul An'am, wadda take makkiya ce, an saukar da ita a Makka, tana da ayoyi kusan 165 ko? To, Allah ya ba mu ikon kammalawa abin da yawa. Na mu je zuwa araba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Na bayan Bismillahir rahmanir rahim, na mai farawa da sunan Allah mai rahama kuma mai jin kai. Kamar yadda bayani ya gabata, ita wannan sura ta Suratul An'am sura ce babbar sura wadda an saukar da ita a garin Makka, tana da tilin ayoyin da sun kai 165, kuma ta tabo abubuwa masu yawan gaske kama da girman Allah Tabaraka wa ta'ala, faramniya game da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su waɗanda ake wa'azantarwa kafirai suke ganin a wani dalili, wane shi, da kuma irin abubuwa da suka dinga kawowa na ƙoƙarin ƙalubalantar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ababai da dama da suka wakana. To akwai abubuwa dangane da abin da ya shafi halakar da wasu al'ummai da suka gabace mu da sauransu dai na bayanai, in Allah yadda suna nan za mu ji kuma za mu gani da yardar Allah idan Allah ya ba mu dama. To Allah yake faɗin alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Ayyabo da godiya sun tabbata, waɗannan siffofi ne na kamala da ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala wato yake da ita. Alhamdu kuma abu ne wanda nake na yabo, yana daga cikin abin da idan za ka yi addu'a to ake buƙatar lallai ka yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar kana son addu'ar ka ta samu shiga. To ɗauki alhamdulillah, wannan harshen naka ya furta wannan godiyar da yabo da tabbatar da siffa na Allah subhanahu wa ta'ala, kyakkyawan siffa da kuma ɗaukaka irin tasa, ka biyo da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka gabatar da buƙatar ka. Daga nan kuma sai ka ƙara biyowa da salatin annabi, ka kammala, ka sha mamaki. Wannan wani sirri ya musamman game da waɗanda duk za su yi addu'a. In ka ji mutum yana ta nayi nayi nayi, to baka bi ka'ida ba. Yayi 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 bai ga biyan buƙata ba, baka yi yanda ake yi ba. Saboda haka amma kai yanda ake yi, Don Allah ya daba ka da matsala. Allah ya datar da mu. To Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa samawati, shine wanda ya halicci sammai, ma'ana shi ya samar da ita, wal arda, da kuma ƙasa. Waɗannan ƙasan, wannan ƙasar da muke takawa da waɗanda suka biyo ƙarƙashin su, wa min al ardi mithluhunna. Yanda ka je jin sama guda bakwai ce, to haka ƙasa ita ma guda bakwai ce. Don haka wata ce akan wata. Amma ku duba da nauyin duwar wasu da bishiyoyi da duk wani abu da mutane, gashi ba mu huda mun je karɓa, saboda halitta ce ta Allah, shi ya tsara kayansa, bai yi dan ya huje ba. Ƙariya ma ita wannan ƙasar da muke kanta, dan Allah ya duwar watsin ya daddanne ta da su, ba ta motsawa. Amma kun ga yadda Allah kuma ya kawo jarraba, to sai ga ya ce ga ya can an yi girgizar ƙasa, saboda haka ƙasa ta dare, gidaje na ruguzawa, mutane na afkawa. To wannan kuma wata jarrabawa ce tasa da yake kawo wa bayi domin me? Su gane cewa kaɗai takan nan tasa ce, shi shi kaɗai shine Allah abun bauta, sannan kuma yi taka tsantsan da abin da zai sa a saba masa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda ya samar da wannan sama da ƙasa, sannan waja'ala zulumati wan nur, sannan kuma ya sanya duhu da kuma haske gaba ɗayansu. Waɗannan abubuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala su ma shine ya samar da su. Kai hatta sauran ababe na halitta duka Allah shine ya samar da su, dan kada mu tsaya ga batun maganar haske da kuma duhu. Wannan wani abu ne shi ma daga cikin abin da Allah ya samar da shi, ya sanya shi. To sannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce thumma alladhina kafaru, sannan kuma sai waɗanda suka kafirta, ay bi rabbihim ya'dilun, sai gashi kuma suna daidaita abun bautar su kuma da Allah. Ubangijin su tare da Allah, ina zai daidaita? Nasa ai bankan fayo ne ko holo ko iska ce. Domin shi wannan gashi dai an jero, ya yi sammai, ya yi ƙasai, ya yi abin da yake tsakaninsu, ya yi haske, ya yi duhu, ya yi sauran ababen halitta. To su kuma nasu ɗin da suka kafirce suka riƙe, to su kawo me suka yi? Ko zaren gashin ka ba su yi ba, ko gashin gira ba za su iya yi ba, ba za su iya farce ba, babu abin da za su iya yi. Amma kuma abin mamaki, sai gashi malam sun karkatar da wannan bauta zuwa ga wannan Allah. To wannan babban tashin hankali ne kuma kuskure ne, kuma akwai abin mamaki mutum ya je ya dinga bauta wanda shi kansa bai iya kansa wani abu ba, to ballantana kuma wannan sa. Allah ya kare mu. Na'am.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
To anan kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum min tin, shine wannan da ya halicce ku daga tabo, yumbu, daga wannan aka samar da halittar ku. Wannan shine asalin halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kun ga kamar yadda yake akwai aljanu, akwai mutane, akwai mala'iku. To duk ba ta ɓangare ɗaya muka fito ba, kowanne daga cikin jinsinsa daban. Mu kamar yadda Allah ya faɗa, Annabi Adam shi an samar da shi ne daga yumɓu, shi ne wannan taɓa. Sannan kuma su mala'iku daga haske, su kuma shaidanu ko aljanu su kuma daga wuta. To kun ga kowanne da nasa kenan, da haka ba za a gauraya a cakuɗa ba. To bayan samuwar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai Allah ya halicci matarsa kuma daga haƙarƙarinsa aka samar da ita. To daga nan kuma su daga nan da suka haɗu, sai kuma suka ci gaba da hayayyafa ta hanya ta auratayya, wanda shine ta wannan hanyar ita ce duk aka samar da mu. Ta wannan hanyar cewar ya zamana cewar asalinmu yumɓu ne, taɓo ne. To amma kuma daga baya, kamar yadda cikin hadisi na huɗu a Arba'unan Nawawi ya kawo, ya jama'u khalquhu fi batni ummihi ko nutfatan Thumma yakunu alaqatan, thumma yakunu mudghatan. Ko duka gaba ɗaya 40 yawman, 40 yawman, 40 yawman. Cewar da farko mutum zai kasance a cikin mahaifiyarsa yana ɗigon maniyi sai ya kwana 40. Daga nan sai ya koma gudan jini ya kwana 40. Daga nan sai ya koma tsoka sannan ya kwana 40. Daga nan ne sai a turo mala'ikan da zai busa masa rai. To kun ga a nan ai bayanin ya fito cewar mu asalin mu dai, duk wanda ya tambaya meye asalin ɗan adam, to kai ka san me asalinsa, yumɓu ne. To daga nan kuma sai ya zo sai ya zama ruwa ta hanyar ruwa, ruwan mani. Saboda haka daga nan halittarsa take farawa. To wannan bayan tabbatuwar Annabi Adam kenan da ainihin wato kakarmu na Hawwa'u, Allah ya kara musu yarda. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce shi ne wanda ya halicce ku min tinin, daga ainihin wato wannan abin nan yumɓu ko taɓo, thumma qada ajala, sannan kuma sai hukunta muku ajalinku, wato ya sanya ka'idar na zaman da za ka yi a gidan duniya. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya saka ma'ana wato lokaci wanda yake na hakikan cewa wanda mutum zai aikin da ya yi, idan ya cika lokacinsa ko lokacin ya ƙare, to sai a karɓe shi. Wannan shine ajali na farko da Allah ya sanya wa kowane mutum. Akwai kuma ajali na biyu wanda shine zai zo da ya ce wa ajalin musamman inda, da kuma lokaci na ambato a wurinsa, shine na alkiyama. Kun ga ai za a mutu. Bayan wannan ka'idar wa'adi ya zo, to Allah zai karɓe ka. Kun ga ajalinka ya zo. Allah ya faɗa wurare da dama cewa kullu nafsin za'iqatul maut, ai kowane mai rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Kullu man alaiha fan, duk wani abin da yake kan doron ƙasa, saboda haka wata rana zai zama na babu shi. Wal innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da kuke tsala gudu saboda ita, Allah ya ce ku masu haɗuwa ne da ita. Yace aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutuwa ta zo ta same ku. Gashi nan wurare dai daban-daban maganar ajali ma, to duka Allah ya kaka waɗannan, ka sani cewar akwai ajali, akwai ƙa'ida, mutum zai mutu. To bayan wannan mutuwar, to kuma akwai lokacin tashi na biyu, shine wato wannan kwanciya da zaka yi, to kuma Allah ya sanya maka wani ajalin na ƙa'ida na lokacin da kuma za a tashi. Thumma antum tamtarun, sai kuma gashi kawai ko kuna rudewa dangane da waɗannan abubuwa, kuna kokwanto akan cewar yanzu a lahira Allah subhanahu wataala sai ya tashe mu, ko ku a'a, yanzu ko sai ku dinga yin kokwanto wajen abin da ya shafi kaɗaitakar Allah a cikin ibadarsa, wai ba za ku ce wai abota masa shi shi kaɗai ba, sai an haɗa shi da waninsa tukunna. Wannan kun tafka ta'asa da kuskure. Saboda wanda yake da wannan tsarin to shine Allah na zahiri na gaske, kuma shi kaɗai za a bautawa, amma fa ba za a bauta wani ba. Na'am.
فهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
To haka nan dai Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce shine Allah a sama kuma shine Allah a cikin ƙasa. Ya'lamu sirrakum, ya san dukkanin abubuwan da kuke ɓoyewa, wa jaharakum, kuma sannan ya san abin da kuke bayyanawa. Wannan babu wani abin da yake layin cewa Allah. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma ya san abin da kuke aikatawa. Duk ta inda ka shiga, ka shiga shago, ka shiga gida, ka shiga rami, ka shiga ina ne, ka shiga wanda zai zo ya shiga rijiya yayi yasa, kai da kake waje sai abin da aka janyo na ƙasa ko taɓo ko datti aka ɗebo aka watso, sannan ne kake iya sanin me na cikin rijiyar nan yake. Idan yanzu yana cikin ya ce maka me na yi, yanzu kawai sai yake wasa da ruwa, me na yi, sai ka ce ban sani ba, ko kuma ka canka, ko yawwa sai ka canka, ƙarshen ta sai ka canki 10 baka canki guda ɗaya ba. Saboda me? Yana rami, ai baka san me yake faruwa ba.
To Allah ya san da halin da yake ciki. Maciji a cikin raminsa, Allah ya san yana wurin kuma ya san me yake yi. Dukkanin waɗannan ƙwarin da za ka ga sun taho sulululul sun zo sun wuce cikin rami. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san halin da suke ciki kuma ya san me suke yi. Allah kenan wahidul qahhar. Ya san da waɗannan, ya san rayuwarsu, ya san me suke yi. Su kafirai da yake sun riga sun gama rudewar, kun ga ba sa iya fahimtar duk waɗannan abubuwa. Domin ku duba lokacin da suke zuwa su tattauna, ce ku zo mu tattauna ya zami da Muhammadu, wai annabi kenan fa. Ya zami da shi, ya za mu ga bayansa, ya za mu karar da shi, har kisa sun shirya ya za su yi su kashe shi. To sai aka gano cewa kai sarrafa yana fita. To tunda sirri yana fita, to ya kamata yau a ga yadda za a yi kada sirrin na ya fita. Aka zo a kulle ƙofofi, aka kulle wunduna, ana ɗan ƙyalla aka ga wasu ‘yan ƙofofi a wanda aka ce kai ku tattoshe can ramuka, ku toshe saboda kada ubangijin Muhammad ya je da wuyan kada ya gaya masa. To shi yasa sai Allah ya saukar da ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bi, ba dai magana ku ba, ko ku sarranta ta ko ku bayyana ta, innahu alimun bi zati sudur. To nan abin da ma aka rufe a zuciyar, ba dai zuciyar ku ce take tsara ba, to shine mafi sani da abin da yake cikin kirazan naku. To kuma me rage ku? Allah baya masa wannan. Kawai za ka sallama, ka sallama kawai, shi kadai ne wallahi kadai. In ba haka ba kai taɓata kanka lokaci, ka tafi ka je kai ta ihun banza a coci, ko ka tafi ka je kai ta ihun banza a wajen duk wata bauta da za ka je ka yi. A ya sanya masallaci ya zama to nan ne ɗakinsa. Ka shiga masallaci, ka yi sallah, ka kira Allah, ka yi tasbihi, ka karanta alkur'ani, ka yi duk abin da aka sunnanta maka ka aikata daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ake so, ba buƙatar ka ta ƙashin kanka ko kuma wani abu naka na dabara ka da kake ganin kai idan ka yi to ai wannan saboda haka shikenan ya kai maka. A Allah ba alayance masa. Na'am.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da za ta zo musu, min ayatin, daga aya ta ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance suna bijire mata su waɗannan kafira. Wato duk wata aya, misali alqur'ani kenan, alqur'ani mai girma wanda yake nuni akan tauhidi na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma haɗuwa da Allah ranar alkiyama. To duk waɗannan su idan aka kawo musu mu'ridin, saboda haka kawai suna bijirewa, su dinga mamaki, wasu suna tafakkuri, tuntuntuni suke wannan yanzu akwai abin hankali a nan, yanzu a yarda abin da baka san shi ba, baka taɓa ganin sa ba, to wace sai ka gan shi sai ka san shi, sanin sa ai ka gama sanin sa tunda aka wayar ma da kai, an karantar da kai, aka gaya maka ga yanda Allah yake kuma kai imani da shi. To idan baka yi ba, je ka ruwanka, Allah ya wadatu da wannan shirman naka, kuma sannan zai maka hukunci akan wannan abin da aka faɗa. Da haka ma za mu yi imani, cikakken imani ne, idan zukatanmu za su karɓa su karɓa, idan ko ba za su karɓa ba, to saboda haka shikenan. Shi dai sunnar Allah ce, yanda kai za a yi maka, idan ka bijire to Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan, saboda haka kuma zai hukunta ka. Allah ya tsare mana imanin. Na'am.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faqad kadzabu bil haqq, haƙiƙa sun ƙaryata da alqur'ani, shine wannan alhaq din, wato sun ƙaryata da gaskiya. Menene gaskiya? Alqur'ani sun ƙaryata da shi, lamma ja'ahum, a yayin da aka zo musu da shi. Da aka musu alqur'ani sai suka ce alqur'ani ƙarya ne, wal iyazu billahi. Wannan tsatsan kafirci ne. Duk wanda ya ce babu qur'ani ko ya fatali da qur'ani ko ya izgilanci ga alqur'ani, to ya saki layin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara mutane saboda haka su yi tafiya a kai. Shi yasa ƙaryatawar ba ta da wani amfani. Ka ƙaryata da gaskiya, to wannan ai shine dalili na bijirewa ɗin. Mutum ya bijire ko bai imani da shi ba ko bai karɓe shi ba, don haka mutum bai kyauta ba. Wannan babban laifi ne, kuma mutum zai haɗu da Allah, kuma Allah zai hukunta wa Wanda da ya kasance yayi wannan. To dan haka sun ƙaryata da Alqur'ani, fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce da sannu to labarin abin da suka kasance suna yi wa izgilanci to yana nan tafe, da sannu zai zo musu, kuma za su gane, za su ji bayani dalla dalla na irin abin da ya zama na cewar sun aikata. Labari ne wanda ya kasance da shi na wannan izgilancin da suke yi, shine ma'ana azabar duniya da kuma azabar lahira tana nan za ta zo, za su gane kuransu. Na mu je gaba.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Na'am. To a nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake son ya yi nuni da halakar wadda ya waɗanda suka gabata, waɗanda suka shuɗe, da kuma aƙiba ko ƙarshen yanda azzalimi yake zama, domin ya zama izina gare mu gabaki da. Mu ɗauki wa'azi mu ma mu gane cewa ashe idan muka taɓa Allah, yanda waɗanda suka gabata nan suka ɗanɗana azaba, to mu ma ba mu kuɓuta ba. In dai ba za ka ba Allah ba, to ka jira sai ka ɗanɗana azabarsa kuwa. Sai sa Bahaushe yake cewa ko dai ka gode wa Allah ko ka gode wa azabarsa ko? Yawwa. In za ka yi, ka yi. In ba za ka yi ba, to saboda haka to kuma bala'i fa na nan tafi, Allah ya kare. Yawwa. To shine a nan Allah ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim, washin ba su gani ba, ku gani ba ne wannan waɗanda muka halakar a gabaninsu, min qarnin, na daga alƙaryu, makkannahum fil ard. Allah ya ce mun tabbatar da su a doran ƙasa, malan numakkin lakum, mun yi musu kuma abin da ba mu yi wa wasunsu ba. Ma'ana Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su wadata, aka ba su jin daɗi, duk abin da suke buƙata an san ce Allah kaza muke so a mana, sai a yi. Amma a ƙarshe wannan ƙarfin da jin daɗin duk yana ina? Dan Allah ya fatali da shi. In kana takama yanzu, kai ni mai kuɗi ne, ba isa ya taɓa ni duk garin nan. Ai ni mai mulki ne, wa isa ya taɓa mai mulki a garin nan? Ai ni honorable ne, waye isa? Distinguished senator ne, waye isa? Ai excellency ne, ko ma menene. To wajen Allah babu wannan, ba wannan. A duniya ne za ka nuna wannan girmanka, fawarka, matsayinka, isarka, kana da kuɗin ko kana da mulkin ko kana da ma menene, to a nan duniya ne. Shi ku a lahira idan za a tafi ta ɗan indo ba, a duniya muka samu, a duniya muka watsarwa, ba za ka tafi da shi ba. A gidan duniya ka samu. Duk wannan kuɗin da kuke ta gani mutum yana kafafa, mota ce, gida ne, kamfani ne, shaguna ne, gonakai ne, gidajen mai ne, ko menene, wallahi a nan za ka bar shi. Alawaye ne gashi shi kadai za a yafa ma a naɗe ka, saboda haka ji a saka ka a cikin kabari, kowa ya dawo ya rabu da kai, shikenan. In an zo dai zaman makoki ne kwana 3 ko kwana 7 ko yawwa. Shi ma kuma yanzu kawai kowa ma hawa hawa masa yake aka zauna. In an zo ma wasu ma yanzu aka zo aka ce ma makaranta masa ƙul huwallahu kafa uku uku, kawai su harka gaban suke. Wani ya ce, ah, kaga wani can jarida ma fa yake karantawa. To yanzu kuma tunda an samu waya a hannu, ai kaga ma ba ma sai da jarida ba, kawai sai ta harkokin sa ga maka yana dubo labaran sai ta karantawa. Da kuwa aka ce an yi mutuwa malam, hankalin unguwa ya tashi wallahi malam, balle a ce babban mutum ne ya rasu, tashin hankali. Da ai kaga mai kuɗin ma sai ka ji ƙwaya ɗaya ne duk unguwar, duk girman unguwar malam, shikenan. Mu zai da muka taso wallahi aka ce ga mai mota a cikin unguwarku ya zama abin labari kuma abin kallo. In aka ce ga talabijin a gidan su wani, ku duba ku ga yadda abin yake zama. Sai ga nan ake zo har leƙe ba ya wai dan a samu waye dan leko abin da ya leko. To yanzu ga talabijin ɗin nan a hannunka, ga ta nan a cikin aljihunka, duk duniya ma an kana so ka kalla. Saboda haka yanzu sai ka ɗauko kai ta dubu duniya, kai gogulin ka ce duniyar kaza kake buƙata, yanzu nan sai ta kama ko ta haska maka. Kun gani?
To amma ina duk waɗannan yanzu da wani ƙarfin da miyamu mai aka samu, ƙarshe dai ina ne a gidan duniya dai dole ka bar shi ana. Wallahi dole ka bar shi ana. A kai mutum abin ne saboda haka shikenan. Daga hali suka ce sai sallah. Yawa, daga hali sai sallah. Ka rabu da duk wannan abin da kake tunani. Ai kwanakin can yan watanni ne ma, bana jin ko shekara an kai nan wajejen kuɗin nan, ai akwai wani sarki da ya mutuwa ƙarya. Ya sa aka an yaɗa wannan abin ma social media sosai. Mutuwar ƙarya ya wai ya ce yana son wai ya ga al'ummarsa, wai idan ya mutu wai yaya za su yi ne. To shine aka yi wannan mutuwar, aka sa shi a akwati, aka yi ta abin nan. To daga baya dai aka gama, aka fito da shi dinga tuntsura dariya mala. Ai arni bai ba wallahi. To ka gani wannan fitsari ne, kafirci ne tsagwaron zagaya maka. Wai ya ga yaya, ya ga wasu can na kuka, wasu na dukan ƙirji, wasu na hada itace, wasu na a shi ne abu ya bashi mamaki. Wato yanzu bayan mutuwarsa duk waɗannan abubuwan su ne wanda za a yi. Eh lallai, eh waya ana son sa. Ya gwada ya gani, ya gwada ya gani. Allah ya kyauta. Ai halinka kawai jarinka. Ka tsaya ka mutunta kanka, ka mutunta addininka, ka fahimci me ya kawo ka gidan duniya. Ka zo don ka bauta wa Allah, to wallahi ka tsaya ka bauta masa da gaskiya. Ba ruwan Allah. Yanzu wani abokin mu je sai bayan da muka tashi nan, Ibrahim nan jigiri yake. Tare muka yi secondary school da shi. Wannan taron da muka yi a Januwaran nan na old boys, wallahi malam bai ma zo ba. A cikin Ramadan ɗin nan ya bugo min waya har yana tsokana ta. To zakka ta dai nace kafin zakkan me ya hana baka zo ba, kai tsiyarka nace kai ana taron al'umma amma ba za ka shigo cikin al'umma ba. Yake cewa wallahi bai ma samu labari ba. To ni dai magana ta da shi ta ƙarshe kenan. Wala malam jiya sai gashi na gani a group, ai Allah ma ya karɓi rayuwarsa. Yani a cikin azumin nan lafiya lau, ba ciwo ba, ba komai ba, ni duk ban ji ba. Amma ku duba ku gani. To babu ruwan Allah. Shi yasa nake gaya mana ga Ramadana da ya riske mu. Abinda ake so mu tsaya mai aiki. Mu cire kuɗin aljuhunan mu mai aiki, mu sai aljanna da kuɗaɗen mu, gaban mu su motsa mai aiki, sai gaban mu yayi aikin nan. Ka tsaya wa sallah, ka karanta alqur'ani, ka je kai zumunci da sauran duk abin da yake wanda gaban nan naka za su motsa ba da su. Wannan gaba ta bakin dage kai ta karanta qur'ani kana ta zikirin Allah, saboda baka da tabbas za a gama da kai ko ba za a gama da kai ba. Sannan ma an gama da kai to kuma shikenan abin zai sake dawowa wata shekarar kana nan ko ku ta Allah ta kasance. In ka haye azumin to baka da tabbas kuma ganin azumin gaba. Kawai wannan sai dai Allah, sai dai mai fatan cika da imani. Allah ya gadatar da mu. Amma dai gaskiyar magana muna da sakaci matuƙa ƙwarai, kuma muna sanya wasanni da yawa a cikin sha'anin rayuwar. Yanzu kamar maganar mutuwan nan da muka ɗauko, in kun auna kuka duba ko gani yadda daɗin ake damuwa an mutu. Kun ga dai yanzu dai wallahi malam, kamar yadda na faɗa, babu wannan damuwar. Da gidan da aka yi mutuwa tashin hankali ne wajen mutum ya shiga. Gara manyanmu kuma ko su kansu dama cikin fargaba, tunda za a zo ka ga babban mutum masallaci da makara amma baya shiga cikin masallaci. Wallahi waje yake tsayawa saboda kawai tsoron makara yake ji. Makara fa kaga itace ne, amma wallahi tsoron ta yake ji. To amma yanzu fa na faɗa muku akwai masallacin da aka samu wani ya je tsakanin babbar da karamar ya zuba ƙwayoyinsa da yake sayarwa ya ɓoye kayan mayan. Wallahi nan ya zo ya ɓoye saboda in an zo kame dai banda nan wurin ai ba za a gane ba. Ladan ya shigo masallaci, mala ya kira sallah, ya kyalla ido kawai sai ga wani abu tudu tudu haka. Ya leka yana duba duba sai ga wani ya shigo. Da ya shigo ɗan ne yake ce menene, ya ce wallahi kaga wasu abubuwa ne nan. Sai ce ai ko ina jin kayan wane ne. Ai ko sai ga mutumin ka bagan bagan sannunku shikenan ya tattara kayan sai waje da to suna kiyasi suka ce wannan kayan ya kai na wajen 600,000 a wannan lokaci. Kaga baya tunanin barawo zai tunanin tunda kayan masallaci yanzu ne ma barayi suke shiga masallaci, amma da ina wani ruwan barawo da masallaci. Amma da yake yanzu sakarkaru ne barayin yanzu, sai zo shi fanka zai cira, agogo zai cira, darduma zai ɗauka, batirin sola zai ɗauka, shi kenan, ko ya ɗauki takalmi. To shi ya gama ƙurewa. Da ko inda ba zai raba ba to a da makabarta da masallaci ba ruwansa.
Gidan liman ko gidan malam ma baya raba, saboda ya sani ba za a rasa mai kulumbotan da zai kumbura masa ciki. To ni yanzu ban sani ba a ran wai lakunan ne suka kare ne? Suna nan? Na? Ba malaman da ba ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma wallahi da ko cikin unguwa ka zo kai sata sai ka ɗanɗana kodaka. In ba sa'a ba da kanka za ka zo kana bayani, kana cewa ni ne. Aukai ne eh, ce to madalla. Kowa sai ya shaida ka magaɗiya kuma. A gani? Ka ƙyale aran ba. Ba ca ne ka tsokane shi ba. A to. A ni na yana nan. In kuma ka ce in ɗauko in ɗauko. Yawwa. Eh. Allah ya ba mu dacewa. Eh. To kuma ga dai irin waɗannan ababai ne wanda yake in ka lura sai ka shiga damuwa. Ka ga da daban, yanzu daban, damuwar da daban, yanzu ta yanzu daban. To da ɗin kun ga ai mutuwa ce take zame mana wa'azi gaba ɗaya. Idan an mutu kawai hankali ya tashi, sai ga mutum yana taka tsantsa. Na gaya maka fa farar riga fa, wallahi akwai wanda baya saka ta. Abin da yasa kuma shi baya saka ta tsoron mutuwa. Likafani. Allah ya ji kan wani bawan Allah, Malam Musa. Shi Malam Musa a danna duk hirarka da shi, to kar ka kawo masa zancen mutuwa. Amma Allah ya kana kawo masa mutuwa kun bata. Yanzu ya ce ka ka ka, saboda haka zai san inda dare masa. Kuma duk ran da ka sako fararen kaya kana doso zai ce dakata dakata, ce menene wannan kuma? Kuma an tafi malam, Allah ya gafarta masa. Mutumin kirki malam. To ka gani duk tsoron kuma shine nan inda Allah ya ce ayi allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Duk inda ku za ku shiga kuma yana mata kono sai ta riske ku, sai kun yi aran gaba da ita. Ita aban nan ce naka kare gudanka da kukanka, kana tsayawa ku tsaya tare, shikenan. Ai to wanda zai fita ne a guje ya ce kai billahi allazi ni ba zan tsaya ba, ai na ji alamun bindiga a nan wajen. To kai gudun, kai gudun, kai gudun, sai ka je inda kake son zuwa, sai ka tsaya ka ce to na tsira, sai kuma ka ji harsashi a bayan ka ɗin. To ai dama wai ba can ne wurin ajalin ba, kuma lokacin bai ba. Waccan can ce ƙasar da za a ɗauki wannan ran naka, kuma a sannan lokacin ajalin yayi. Shi Allah ya ce la yastakhiruna anhu sa'atan wa la yastaqdimun. Ba jinkiri ba kuma gaggawa, ba zai gabato maka da ita lokacin bai ba. A'a, Allah baya wannan, ba zai gabato da ita ba. Kuma idan minti ɗaya rage maka, Allah ba zai ƙara ma ba. Kawai lokaci yayi yayi shikenan, kawai ku tsayar da zuciyar ta daina motsi, an gama kawai shikenan, ka koma zuwa ga Allah. To gaskiya mu azanta wallahi malam, mu dawo da wannan ƙarfin imanin namu na baya, wanda muna samun tashin hankali da damuwa sosai. Malam ko ina sata, ko ina ɓarawo, makabarta ɓarawo, masallaci ɓarawo, ko ina ɓarayi. Kuma duk gashi nan ɗin suka sata ba wani kuɗin kirki suke za su je samu a jiki ba. Sannan mutum baya tsoron Allah ko na minti ɗaya. Allah shirye mu, Allah ya ganar da mu kuma. To dan haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wai shin su ba su gani ba ne na abin da muka yi na halakar da waɗanda suka gabace su nan ne ko? Yawwa.
من قرن مكناهم في الأرض.
Yawwa, makanna fil ardi, waɗanda yake mun kafa su a bayan ƙasa kuma mun ba su ƙarfin da malam numakkin lakum, wanda ba mu ba ku ba. Wato irin kasancewar da suka yi ko kasance haka ba. Wa arsalna sama alaihim midrara, muka dinga saukar musu da mamakon ruwan sama, ruwa mai yawa. Waja'alna anhara tajri min tahtihim, sannan ko muka sanya ƙorumu malam suna gudana ta ƙarƙashin su. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, amma ƙarshe Allah ce sai muka halakar da su da zunubin su. Irin abin da suke aikata kun ga ba su sha ba. Idan wadata ce kun ga sun samu ƙarfi, Allah ya ce ga sun samu ƙarfin, amma ina suke yanzu? Allah ya gama da su. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, Allah ya ce sai muka rayar da wata wannan wato qarnan, wata alƙaryar kuma wadda take a bayan ta ta daban. Sai gashi an samar da wata halitta. Mu kanmu ba shaida ba ne waɗanda aka halakar, waɗanda suka gabace mu, kuma gashi Allah mu ya samar da mu, kuma gashi nan kissa duk ta zo mana. Wannan yayi laifi kaza, wancan yayi kaza, wancan yayi kaza, an halakar. Amma mu yanzu ana ta gaya mana, ana jan kunnen mu, amma ina malam, kunnen kashi.
Allah ya shirya da mu. Mu je gaba.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce walau nazzalna alaykal kitaban fi qirtas, ya ce da a ce mun saukar maka da littafi, wato shi alqur'anin, wato a rubuce akan wani abin da yake na fata ko kuma akan takarda, sai muka rubuta shi, falamusuhu bi aidihim, suka shafe su da hannayensu, da qala allazina kafaru, sai waɗanda suka kafirta za su ce in haza illa sihirun mubin, kai wannan sihiri ne bayyananne. Ba su yadda ba, saboda duk fa abin da aka yi musu mala, su ne kafircin nan a kansa suke kawai. Sun riga sun aminta da abin da suka aminta, zuciyarsu ta riga ta tafi kan wannan abin. To don haka babu canji kuma babu sauyi, a kansa suke kuma shi suka yarda da shi. Na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Na'am. Wa qalu, suka ce laula unzila alaihi malak, to me yasa ba a saukar masa da mala'ika ba? Ai halan kai, to wai dan me yasa, lima, dan me ba a saukar a tare da shi mala'ikan da zai taimaka masa ba, wanda idan an zo din ya dinga gaskata shi? Sosai da haka ne kenan za su karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a saukar da shi tare da mala'ika ba, sai ya dinga cewa ai shine nabiyallahi, shine kuma rasulullahi. To ai sai bayani in ya so, kun ga in za su yadda ma sai su yadda, taurin kai ne irin nasu. Faqala ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau anzalna malakan, kai koda mun saukar da wannan mala'ika din ma, idan ma da za mu yi haka mace mun saukar wannan, mun saukar da mala'ika, laqadi al'amr, to da za mu saukar da mala'ika, to da mai afkuwa ta riga ta afku, saboda take kashi zai riga ya game. Duk abin da zai faru shikenan zai faru, saboda a sunnar Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ya sako da abu kace bai maka ba, kace a kawo kaza kai a madadinsa shine zaka yadda, to in an kawo din ma ba yadda za ka yi ba, to daga nan kuma sai Allah ya maganin mutum, sai Allah ya halakar. To shi yasa yake gaya musu da a ce din ma za a yi haka din, ko da mala'ikan da za a turo, to daga nan ne fa laqul al'amru, shikenan kashi zai game, mai afkuwa ta afku, thumma la yunzarun, sannan ko ba za a saurara musu ban ji Allah. Ya za a saurara musu? Kifar da su za a yi mala take, sai Allah ya gama da su. Na.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, ai da a ce cewar za mu aiko mala'ika ma a madadin shi manzo ɗin, da kalu da abin da za su ce, to kai ta yaya za mu fahimce ka? Kai mala'ika ne, mu kuma mutane ne, to ya za a yi? To daga nan za su nemi cewar ai mala'ikan ya kamata ya koma mutum. Na faɗa muku shi kafiri tsiyarsa tana da yawa. Duk ta inda ka bullo masa wallahi sai ya bullo maka ta wani wurin. Shegiyar gardama fa. Zo ta nan kace kaza, ya ce ba haka ba, to shikenan ai kaza. To an yi kaza za ka yadda, ya ce zai yadda. Ana yi sai ya ce shi bai yadda da wannan. Wannan kuma wata dabara ce, wata hikima ce. Ku duba Fir'auna ba, a lokacin da ya zama na cewar suka yi gaba da gaba, ko kuma cewar annabin Musa alaihi salatu wassalam da ya kira wasu matsafansa, wai ku duba ku gani wannan mutumin wai yaya ne ne ne. Aka yi duba duba aka ce ai kawai ba wani abu ne, dan dabo ne, menene menene, ya ce to shikenan. Da a gayyato masu sihiri malam, birni da ƙauye. A zo a saka wata rana da za a yi yar ƙure, abin da ake so a ƙure Annabi Musa, a ƙure shi. Suka zo aka yi taron gangan koma, yana zuwa ma dama shi tambayarsa, ku za ku fara ko kuma ni in fara? Sai a mu za mu fara. To eh ku fara. Suka fara, wannan yayi maciji, wannan yayi kunami, wannan yayi ganshiƙa, wannan yayi waye, shikenan.
Sai ga wuri ya hargitse malam, ana wutsul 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 ko ina, gansheka na fasa kai malam, tana kai sara. To ya ce kun gama abin da za ku yi? Eh. Sai ce to shikenan. Abba malam sai ya ɗauko sandarsa yana buga ta, sai gashi ta zama katuwar ganshekar da ta dinga bin su duk ta dinga haɗiɗiye su malam. Gaba ɗaya das sai da ta tashi da su daga aiki. Matsafan nan suna gani sai suka fahimci to wallahi wannan ba dabo ba ne, wannan abin daga Allah ne. Take suka ce sun sallama. Amanna bi rabbi Musa ko? To sun imani da ubangijin Musa, shine ransa ya ɓaci Fir'auna. Ha, to ku ya haka? Amantu lahu qabla an azana lakum. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Kai kaji Annabi Musa baya nan da aka yi abin da aka yi, aka ce a gaggayato su, aka gayyato baki ne, bai san su ba san shi ba. Amma a ƙarshe cewa ya au kuka yi imani da shi tun kafin ni in ba ku izini in ce to ku yi imani da shi, mun gane ya fi ƙarfin ku. Au to na fahimta, shi ne wanda ya koyar da ku wannan sihirin, ba hannu ba ne. To ina alaka, ina dangantaka? Babu ita fa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum, shine babban da ya koya muku wannan harkar daban, shine wato za ku yi haka. Anan ne ya ce to shikenan, yanzu zan yi maganin ku, hukuncin ku kawai a biyu ku a dan sassare muku hannaye da kafafuwa, kuma a sassaɓa su. Idan an yanki hannun hagu to sai a yanki kafar dama. A yi duk wato irin kisa na gilla, a wulaƙanta ka, kana da ranka kana jin zafi malam, bayan da ka iya, a sari nan, a yanki nan, a yanki wannan tsokar, to daga nan har mutum ya mutu. Suka ce oho, wallahi duk abin da za ka yi ka yi, faqad ma anta qad, duk abin da za ka yi ka yi. Yanzu fa su fa sun sallama, ka yi abin da za ka yi, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ai iya abin da za ka iya rayuwar duniya ce, ba na abu ba ne, ba dai a iya nan za ka yi ba. To kun ga ko daga nan yanzu sun yarda da lahira kenan, kuma sun yarda za a je a hisabi a lahira. An fahimta ko? To haka al'amarin yake. Dan haka shi yasa wato idan Allah ya yi nufin shari'a, wallahi babu wanda ya isa ya hana wannan shari'a. In ya ce a karɓa, to an karɓa. Idan kuma bai nufin ka da samun shari'a ba, duk wa'azin da za a yi maka, duk karatun da za a yi ma, Allah ba za ka karɓa ba, za ka shirya ba. A kada, a raya, a yi, a karanta, a sake dawowa. Amma ina malam, sai mutum ya hau dokin naki, kuma ya ta wannan wutsul-wutsulin yana cewa ai can dabara ce, nan hikima aka yi masa, nan ana nufin kaza kaza ne. To duk ba wannan ba ne. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, walau ja'alnahu malakan, ai inda ma mun sanya shi ya zamanto mala'ika din, shi wannan manzo din da za a kawo, to abin da za su ce lalaba suna ko la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Saboda haka dai wannan abin da suke yi na cewar kaza, wannan da za mu cakuɗa mu mayar da shi kamanceceniyar tasa ta zamanto akan wannan, to su dai akan da ya kawo nan su, to haka za su dinga misaltawa, sai su dinga sanya shi dai akan haka ɗin kawai shikenan. A mu ai to wani menene, ai shi ɗin ne dai, ba wani canji aka samu ba da sauransu. Allah ya sauwake. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari da misalan irin abin da suke faɗa, wannan istihza'i da suke yi na wulakanci. Allah ya ce walaqad istuhzi'a bi rusulin, haƙiƙa sun yi izgilanci ga manzanni min qablika, wanda suka shuɗe suke gabaninka kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma haka suka yi ta yi. To don haka wannan izgilancin da suke zingayi ɗin nan, ko kuma abin nan da suke maka, fasbir, ai kai haƙuri, ka ɗauki dangana, saboda ba kanka farau ba, ba su fara kanka ba. Kuma yanzu kai ne khataman nabiyina, kai ne cikin mukin annabawa, kuma kai ne mai daraja ta ɗaya a cikin waɗannan manzanni. To da haka ya za a yi su ƙyale ka? Kai ma za su yi maka. Saboda haka illa iyaka ka yi haƙuri, ka ɗauki dauriya, Ka kawar da kanka dangane da abin da ya zama na cewar suna aikatawa, ba za su yi galaba da irin wannan abubuwan da suke yi ba. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa haka bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abin nan da waɗannan suka kasance suna yin izgili da shi, saboda haka sai ya faɗo musu. Da haka ƙarshen su sai ya zo musu, da haka mai akuwa ta zo ta afka musu. Allah ya tsare mana imaninmu. Na kul siru.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To kul siru fil ardi, ne da su ku yi tafiya a bayan ƙasa mana, domin duk wanda ya tafiya a bayan ƙasa zai ga ire-iren abubuwan da tarihi suka nuna. Shine abin da ya faru ga Samudawa, da abin da ya faru ga Adawa, da mutanen Annabi Lutu, mutanen Annabi Shu'aibu da sauransu. Tarihi duk yana nan bai kau ba, balle Fir'auna. Kana zuwa Misra yanzu da ka je gidan abin nan ɗan al'adun gargajiya, saboda haka za ka je ka tarar da shi malam duk ya motsi, ya kankance, gashi nan cikin gilashi, ka je ka sha kallo. Duk wannan fawar da wannan ƙarfin da yankan jarirai da ya yi, duk gashi da amfana masa komai ba. Amma dai mulki an yi shi, jin kai an nuna jin kai, an nuna Allah ma bai isa ba, shi shine Allah. Amma yau ina yake mana? Allah dai yayi Allahnsa ya gama da shi. To kuma sai kai ɗan ƙaramin Fir'auna ka zauna ana gaya ma kana ja, ana ka bari kana ba za ka bari ba, ana ka kiyaye shi kana cewa kai ba za ka kiyaye shi ba, har a samu mutum yana fito na fito da Allah. Ko wannan askin banzan fa gashi nan wai gaya mutane ake ba. Manzon Allah ya yi la'anta akan masu kwalkwale nan su bar nan sama ɗin nan ba. Amma saboda tsabar shirme wai ana gaya mutum kuma gobe ya je sake. Kuma ka taɓa shi ya ce maka yana son manzon Allah. To kai kana son manzon Allah, kai abin da manzon Allah ya ce ai mana. Amma kuma sai ya dinga nuna maka shi wannan wata cinyewa ce. Kuma wasu yake kwaikwayo, wanda daga cikinsu akwai 'yan luwaɗi, kafirai malam. To duk musulmai ka rasa wanda za ka kwaikwaya malam. Ga wasu na ɗaura rawani baka iya ba, ga masu sa hula kai baka iya ba, sai dai ka tafi ka je kai wannan. Kuma inda abin arziki ne mutum ya tashi zai gani ana yi a gidansu. Amma abin takaici da haushi kuma su kuma iyaye suna kallo ko a jikinsu. Su ne masu wannan maganar, to yaran zamani ya za a yi da su, to sannan uban zamani kai ma ya za a yi da kai. Ƙwarai kuwa, ai uban zamani ne wannan. Amma ka ga ɗanka da askin da Allah ya la'anta kuma kai ka ɗauka gidanka ma ya zauna lafiya. Wallahi gidanka ma ba zai zauna lafiya ba. An taɓa annabi ka ce kuma gidanka ya zauna lafiya. Kana kallo sai ka nuna bai dawo ba. Ke kina uwarsa, ko da maraya aka mutu aka bar miki shi aka yi kamar ki ce wai na yi na yi da shi. Shikenan kowa son ransa yake bi, wai tayi tayi da shi. Amma nan yanzu da a ce marfin kabet ɗinta za ka je ka ja ka girgije shi malam, a nan ne za ta nuna maka fushinta da ɓacin ranta. Kullum muna faɗa. Gashi nan da yawa yawan su waɗanda ba sa bari a taɓa 'ya'yan nan nasu suna kiwon awakai da kaji malam. Amma wallahi malam da ka taɓa kazar za ta fito a guje. Ba na kaza ta kai ku rufe mun kazan nan kar ta fito waje. Kar ɓarayi su ɗauke. Ko fa da wasa kar a jarraba ta. Amma ɗanta yanzu wanda zai ɗauke shi ya tafi da shi ramin koya masa shan ƙwaya ko a jikinta. Sai ya lalace tukunna wai sannan take kuka. Yanzu ɗan nan haka za ka yi mani to na me? Ai abin da ya kamata ki shi ne yadda kika yi wa kajin nan naki. Ya yi waje ki ce ku kawo mun shi. Amma fa yanzu kuna kallo magarba ce ba za ta yi, amma wallahi kaga ƙananan yara duk gasu. An zo an kwasan mana an yi kudu da su, an kai a nan bara, an kai ina ne, an sayar da su malam, an yi ta cika buhuna da su ana tafiya da su. Amma fa har yanzu mutane ko a jikinsu. Kana da ɗan yaro ƙarami shekara 2, shekara 3, ko ɗan shekara 7 ka bar shi ya fito yana gararan ba akan titi malam, ko dan mota kar ta buge maka shi a sa ka jinya, tunda yanzu aka buge ma ba tsaya ake ba. Ba wannan imanin, ba wannan tausayin. To kai kuma sai ka je wai to ni ina zai wasa a cikin gida, kai tashi ka tafi cikin maza yan uwanka ka je kai wasa, ya tafi cikin mazan su koya masa shan ƙwaya.
Gani? Wallahi malam, ran nan ana ba mu labari, wallahi malam. Kuma labarin daga tushe mai ƙarfi, saboda masu harkar abin ne. Yaro ne aka zo aka haife shi, sai ga yaro yana irin abin nan, maye, yana marisa malam haka. Jariri fa. Wallahi suka ce da aka bincika, uwarsa ce take shaye-shaye. Saboda haka shi ma yaron yanzu ya tsotso wani abu. Eh, shi ma ta shafe shi. Yanzu dan Allah, yanzu wannan tun yana ciki aka koya masa. Tun yana ciki. Saboda ita wannan abar idan ta huda ka, ta ratsa ka, rabuwa da ita aiki yake zama. Yanzu wani bawan Allah da ya je Egypt ɗin nan, yana fama da larura na ciwon kafa, amma a nan akan abin da aka ɗora shi akan tramol. Wallahi tramol suka dinga dankara masa. Shine kawai yake rage masa zogin da yake ji. To su kuma can suna da ƙarfin doka akan wannan abubuwa. Aka zo aka shiga da shi ɗakin tiyata, aka yi masa aiki. Wallahi ya farfado, da ya farfado, saboda ya riga ta gama bin jikinsa, duk abubuwan da suka bashi bai aiki ba. Aka ce, me kake sha? Dama kafin su yi maka aiki za su tambaya ko akwai wasu magungunan da kake amfani da su. To za ka faɗa in akwai wani abu, ce to kaza. Su kuma suna taka tsantsan da tsoron su je a nemo wancan. Wallahi ƙarshe wanda yake ban labari ya ce da ƙyar aka samu tramol. Sai da aka bashi tramol sannan aka samu irin su. Wannan fa na gan shi da ido na ba. Na gan shi da ido na. Ya zo ganin likita lokacin yana kan jinya, alhamdulillah ana masa murna, jiki yayi sauƙi. Ni ma kuma na zo wajen likita. Wallahi malam, kai, ai Allah ya sauke. To kaga sun mai da shi dan ƙwaya ta ƙarfi da yaji. Idan ba ita ya sha ba zai natsu ba. Yanzu ku duba ƙauyukan nan namu ba, haka suka dinga bin mutanen ƙauyen nan malam, sai su ce dan taɓa wannan kaji, yau za ka yi aiki ne, za ka fita gona? Eh, zan fita gona. Ya ce to taɓa. Sai ya je ya ga a ya shi ne yake rabin kunya, yau ya kusan nome ta gaba ɗaya. To gobe da kansa zai kawo kansa ya ce wane? Eh. Ya ce kana da yar abin nan irin ta jiyan nan kuwa? Ce me ce? Ya ce ƙwayan nan. Ya ce eh akwai ta. Ya ce amma wata sayarwa ce. Sai ce nawa zan baka? Sai ce ka, ya ce to ba ni biyu. A to ai dama ya so yake rantsar da kai. Ya rantsar da kai, yanzu ka sha ta kyauta ƙwaya ɗaya, yanzu kai ka ji daɗin ta, sai ya ce ban. To baya jin gajiya ne, ko gajiya ta minti ɗaya ba zai ji ba. Kankace me wannan sai ya ga malam gaba ɗaya ya nome gona, kuma ya zo gida kuma lafiya lau jiki. To ai gobe kaga me zai da ya ɗan ji alamun motsi a jikinsa, sai ya ce a kira shi. Idan biyun ta gama aikinta sai ya ce ƙara min ɗaya. To yanzu ya zama ɗan ƙwaya mai uku. Ana nan ana nan, wallahi sai ya ga sai ya haɗo wasu kaloli tukunna, sai ya ga haka, sai ya ga ya hambuɗa yadda ka san gyaɗa zai tauna. Kawai ya afka su baki, kawai sai ya wurin ruwa, shikenan kwarkwar. To shikenan, yanzu kusan ko ina illar da aka yi mana kenan. Kuma har yanzu hankalinmu ya kasa dawowa jikinmu. Yahuda sun gama da mu, sun mana illa malam. Duk abin da zai shagalantar da mu ya karya mu, wallahi shi suke taimana. Haihuwa dai ku je ku hayayyafa, ba je kun tare da 'ya'yan ba, to ba za ku mora ba kuwa. Wallahi ba za ku mora ba. Ah, to yanzu shi dai dan ƙwaya za a sa shi a lissafi a 'ya'yanka ma idan aka zo kai da kanka in an za in ka yi dama dama ka ce kai, in fa za a tafi da dan ƙwaya, ce kai, eh, ce kai dawo da gida, kai tashi ka bi su. Wai wancan shine mai dama dama, shi bai zama dan ƙwayar ba. Amma shi wannan in an je an san shirme ne, za a je a samu matsala, ce dawo ka zo ka zauna. To kuma har yanzu shi kenan mu ɗauka ba mana illa ba, an mana illa, an gama da mu. Amma dai har yanzu yana gaya mana, wallahi mun yi ne mu gyara, za mu gyara, za mu gyara. Saboda shi Allah so yake idan ma kun yi ta'asar ku tuba to ku dawo, in kun da zai karɓe ku, amma ku yi tuban da ba za ku ƙara ba. Amma muka yi na sakaci, to saboda haka shikenan sai ku zauna gidan jiya, babu ku babu fita daga cikin wannan. To kul siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa domin ƙasar ta zama muku izina, ku yo kallo, thumma anzur, sannan ku ga kaifa kana aqibatul mukaththibin, wayya ƙarshen maƙaryata ya kasance. Duk waɗancan waɗanda manzannin suka dinga zuwa suka dinga ƙaryata su, Alƙur'ani ya zo suka ƙaryata, ga manzan Allah suka ƙaryata shi. To ku tafi ku je ku gano waɗancan. In za ku ɗau wa'azi, ku ɗauki wa'azi. Ga gidajensu wasu idan kuka tafi yanzu ƙasashen duniya inda suka yi irin waɗannan rayuwa, je Syria, je Morocco, ka je ka ga inda waɗannan 'yan ta'asa, 'yan ta'adda malam suka zauna da yadda Allah ya da su. Allah ya gama da su, babu su. To kai kuma yanzu kana nan kana girman kai, ana gaya maka ga wa'azi, ga Alƙur'ani, ka kiyaye, amma ka ƙi ka kiyaye. Sai yaushe? Ya kake so? To kai yawo bayan duniya, ka yo kallo, ka ga ƙarshen maƙaryata yanda ya kasance. To kai ma wallahi ba za ka haye ba. Wannan ta lalace kawai Allah ya ƙyale ka kana shikiyancin ka, amma za ka je ka haɗu da shi. Idan kuma kai rashin sa'a, to tun a duniya zai fara ɗanɗana maka hukuma tukunna. Za ka fara cin karo, can ka zuba jari, jarin ya ƙare, can an ɗauke ka aiki, aikin ya gagara, can ina ne ciki ba daɗi, gida ma babu daɗi malam. Ko ya zo ya haɗa ka da wata bala'iyar mata malam. In ka ga wannan ba ta yi maka ba, ka sake. In ka auri wata kuma ga ai gara waccan ma. Ya'ya ku dama sai Allah jarrabe ka da wanda ya fi kowanne. Kullum sai ya ɗauko ma magana, kai ne yawon police station, kai ne yawon kotu, kai ne yawon ina ne. To taɓa Allah kake har yanzu kai baka gane istighfari za ka yi ba? Kawai ka koma kai ta tuba zuwa ga Allah, sai ya ga Allah ya yi maka wannan abu. Allah ya shirya mana da su. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantarwa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Lokaci ya za mu kwana nan, sai gobe insha Allah sai mu ɗora. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya mana gafara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.